Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels, Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sani yake cewa alhamdulillah, yanzu ya tashi daga gurgu ya dawo mai ƙafa. Ya faɗa yana dariya yana kallon Kabir da yanayinsa ya canza. Cikin sanyin murya suka gaisa da Bintalo, sai janta da magana yake yi tana sharewa. Ok, tunda kin ƙi mu yi hira, ba ma Khadija mu gaisa. Dija ba ta da lafiya, tana kwance, amma dai bari in kai mata. Subhanallahi, me ya same ta? Wallahi wai ciwon ta ne ya tashi. A sanye yake amsa gaisuwar ta jin yadda muryarta yake fita. Ya ɗago yana kallon Kabir da yake kallon sa babu ko ƙiftawa. Ya ce, to ga mutumin ki, bari in ba shi ku gaisa. Ya kara masa wayan a kunnensa. Zuciyar Kabir sai bugawa yake yi da sauri da sauri. Amma muryarta na zagayawa duk sassan jikinsa. Hello, kalmar da take ta faɗa kenan. Da ƙyar ya iya cewa, ke, kin cika min kunne, don Allah ki ba ma Fatima wayan. Shiru ta yi sai sautin numfashinta da yake fita a hankali. Sani ya cire wayar a kunnensa yana magana. Jin bai ji amsa ba ne ya sa shi ya kashe. Habib kam sai bin Kabir da ido yake yi yana son fahimtar wani abu. Kusan minti 5 a gurin ya yi shiru, can Kabir ya ce ma Sani, wai waye ba lafiya? Khadija, ya ba shi amsa a taƙaice. Shiru ya yi sannan ya ce, wai me ya same ta? Gaskiya ban sani ba. Kira min Iro ka ce ya ba mu Fatima mu yi magana. Cikin sa'a da ya kira, Bintalo ce ta ɗauka ya miƙa masa. Hello mamata, kina lafiya? Lafiya likita, ya mami? Lafiyanta ƙalau. Wai tun yaushe ne yarinyar nan ba ta da lafiya? Ta kai sati a kwance, a kai ta asibiti. Ta kai sati a kwance, an kai ta asibiti ne? I, shiru ya ɗan ya sauke ajiyar zuciya, ciwon ta ne ko wani abun ne? I, na ji Baffa yana cewa wai ciwon ta ne. Cire wayan a kunnensa ya yi ba tare da ya kuma cewa komai ba, ya miƙa ma Sani ya ci gaba da operating system ɗin da yake gaba. Cike da zolaya Habib ya ce, gurgun birni, wai waye ba lafiya na ga duk ka wani diririce? Anya kuwa gurgu ba ka shiga tarkon Dija ƙaya ba kuwa? A fusace Kabir ya ɗago yana masa wulaƙantaccen kallo. Look malam, kar ka gaya min maganar banza, kana ji? Sorry man, meye maganar banza? Dan na ce ka kamu da soyayyar Khadija, sauran mu je mu sha biki kawai. God forbid, ko ka manta he is my patient. Daga haka ya miƙe ya tafi don ya lura in ya ci gaba da zama a gun za su ɓata masa rai. Don yana ga ko mata sun ƙare ba dai Dija ba kam. Yana dab da ƙofar falo ya ci karo da Nafisa. Wani wawan tsalle ta daka za ta hau jikinsa, ya yi ta maza ya kauce ya ba ta guri. Dawowa ta yi tana ƙoƙarin mannewa a jikinsa yana nuna ta da yatsa. Hey stop! Haba Nafisa. Haba Nafisa, yaushe za ki yi hankali ne? Shagwaɓewa ta yi kamar za ta yi. Haba Kabir, ka bar ni in yi murna na watanni nawa rabon da in gan ka. Ka ga halin da na shiga na rashin ka? Ɗazu na dawo kawai na ji su Daddy da mamanmu suna maganar ka. Duk da ban gane me suke cewa ba, na fahimci an samu labarin ka ne. Shi ne na zo in ji a wajen Mami. Yanzun take ce min wai ka dawo kana gadi. Ganin ba za ta gama surutunta ba ne ya sa shi bin ta gefenta ya wuce ya shige. Ta rufa masa baya suka je suka ƙarasa a gaban Mami. Washegari ya kama ranar Asabar, a ranar ne kuma za su yi tafiyansu. A gaggauce ya shiga kasuwa ya sayi magungunan Khadija ya dawo ya ba ma Sani ya ce lallai ya kai mata a yau. Don ya kira Baffa jiya ya yi mishi bayanin jikinta. Nan suka yi sallama shi kuma ya wuce airport. Misalin 12 na rana jirgin su Kebi ya ɗaga zuwa England. Sai mu ce a yi seminar lafiya. Bayan tafiyar Kabir da kwana 2 aka sa bikin Bintalo da Sani, sati 2 cif. Dija, wai ga shi in ji Baffa ki ƙarasa shan maganinki. Dija da take kwance a kan ƙatuwar katifar da ta gada a wajen Kebi, yi ta yi kamar ba ta ji ba. Da ta ga Bintalo za ta matsa mata sai ta ɗaga ƙafanta kamar irin a gigin baccin nan ta ɗora mata a wuyanta. Bintalo ta ture ƙafan, Dija ta sake ɗagowa ta ɗora mata a kanta. A fusace ta saiti cinyarta ta ɗaka mata duka. Dan kin ga kin fara farfaɗowa rashin mutuncinki ya fara dawowa, ai fa ban manta abin da kika min ɗazu ba. A zabure Dija ta tashi tana sosa wajen ta taƙarƙare ta ƙwalla uban ƙara. Wallahi ba zan yarda ba sai na rama. Tana kuka ta kamo Bintalo da kokawa.
Nan fa kokawa ya kaure. Tun Bintalo tana biye mata ta maida abun wasa har ta gaji ta fara ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri Dija na, kin ga baki gama warkewa ba. Ni dai sai na rama ko kuma in je in ce ma Baffa jiya na ji kuna iskanci a waya ke da Yaya Sani. Wai ke Dija me yake damun ki ne? Dan kawai na ce ni ma ina son shi shine iskancin? A'uzu billahi. Sake maimaitawa kika yi? Na rantse sai na faɗa tun ma baki je birnin ba kin fara iskanci. Ta fauce hannunta a cikin na Bintalo za ta tafi. Bintalo ta riƙo ta, ki yi haƙuri Dija ki rama duk. Ki yi haƙuri Dija ki rama dukan in ce shi kenan. Na fasa ramawa zan ce kawai in gaya ma Inna. Kar a kai ki birni ki je ki kwaso abin kunya. Dariya Bintalo ta yi sosai har tana sunkuyawa. Ki je ki faɗa ni ma sai na faɗa mata hirar da na ji kuna yi ke da Jibi jiya. Daga haka ta fice ta bar ta a gun. Gyara kwanciya Dija ta yi a kan katifa ta ɗaura kanta a kan filo. Tana shaƙar ƙamshin turaren Kebi da ya zama mata jiki. Dan tun tafiyar su Kabir ta mayar da ɗakin wajen zamanta. Dan tun tafiyar su Kabir ta mayar da ɗakin wajen zamanta. Kwana ne kawai ba ta yi a wajen. Ƙamshin turaren da yake fesawa har yanzu yana ɗakin kamar yanzu aka fesa. Ita kuma a duniya ƙamshin yana mata daɗi. Tun ana biki saura kwana 5 Mami suka zo da kayan sayen baki da kuma ɗinkunan da amarya za ta saka da sauran abin buƙata kafin a kai ta. Dan dama Baffa ya ce a ajiye mata lefenta a can tunda nan za a kawo. Tun da Mami ta sauka take fafatawa da Baffa a kan ya ba ta Dija su tafi, fir ya ƙi amincewa. Suna zaune da Dija tana nuna mata sakamakon karatunta ta fara wani tunani. Ita dai tana son yarinyar a ranta. Tana so ta taimaka mata ta samu karatu mai inganci. Khadija, kina son ki ci gaba da karatunki? Dija ta ɗago tana kallon ta ta ce, "I, ina son in ci gaba Hajiya, wallahi ina son in zama mai aikin gidan TV." Mami ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ni fa mamin ke ce ba Hajiya ba, kin ji? Ni fa mamin ki ce ba Hajiya ba, kin ji?" Ta gyaɗa kai. Kina son in tafi da ke ki yi karatunki a can? Dija ta zaro ido, ina so amma baffana ba zai yarda ba. Kar ki damu, na san yanzu da zan bi insha Allahu zai yarda da ke. Za a zo bikin Fatima kin. Kayan da ta zo mata da su ta bata sannan ta nuna mata yadda za ta yi amfani da su. Washegari Mami da za ta tafi ta shiga wajen Baffa ta jima kafin ta fito. Jiki ba ƙwari Dija tana ganin haka ta san Baffanta bai amince ba. A haka ta masa sallama har jikin mota suka raka ta ta tafi. Ranar Juma'a shine ranar da Baffa ya saka ɗaurin auren Bintalo. A wannan rana mutanen Rugan Juma sun ga abin mamaki. Da yawa wasu kam sun sadaukar cewa Baffa ya sayar da 'yarsa mai hankali ya bar mashiririciya a gida. Sakamakon irin motocin da suka shigo garin, wanda tsawon rayuwarsu da yawansu idonsu bai taɓa ganin. Ga su da tsaban yawa. Nan fa aka fara gutsiri-tsoma har da matan da suke cikin gida. Labari ya kai musu, haka wasu suka zo suna yi ma Bintalo kallon ƙarshe, kallon mu haɗu a Darussalam. Wasu sai labari suke yi wai wani ya zo daga birni ya kashe kuɗi mai yawa ya aure. Wasu sai labarai suke yi, wata wani da ya zo daga birni ya kashe kuɗi mai yawa ya aure ta. Ashe ba a san ɗan yankan kai ba ne. A nan aka kai ta shi kenan har yau shekaru kaza ba a bar labarin ba. Ire-iren labaran da ake yi kenan a gidan bikin. Wannan tana gamawa waccan za ta ba da nata. Inna kam yi ta yi kamar ba ta san me suke nufi ba. Don dama ta san za a faɗi abin da ya fi haka. Haka dai har 'yan kai amarya suka fara shiga mota. Nan ma ba kowa ba ce ta yarda ta shiga, don sun ce ba su shirya kai kayukansu ma 'yan birni ba. Sai dab da magariba suka isa gidan Mami, aka kai su kai tsaye. Wani ƙaton fat aka ajiye amarya da baƙinta. Hidimanta da aka musu ba a magana. Mami tana idar da sallar magariba ta shiga fat ɗin. Bintalo tana ganin ta ta lulluɓe fuska. Dariya dai ta ce, kwantar da hankalinki amarya, ba gunki na zo ba, na zo neman ‘yata ce. Ta zauna a gefe suka gaisa da jama'a. A nan ta ce musu ina Khadija? Can ta hango ta suna zaune da su Ma'u. Ta je ta kamo hannunta suka fita. Ba ta ajiye ta ko'ina ba sai fat ɗinta. Wani ɗaki da yake cikin falon ƙasa ta kai ta, da alamu kayan ciki ba su fi sati da sawa ba. Komai sabo ne dal a ɗakin. A bakin ƙayataccen gadon da ya sha gyara ta zaunar da ita. Ta jawo stool ɗin mirror ta zauna tana fuskantar ta. Haba Khadija uwata, kin zo ko nima na biki ba?
Kina can cikin 'yan uwanki kin share, ni kuma ina nan ina ɗokin gani. Murmushi Dija ta yi tana bin ɗakin da kallo, zuciyarta sai harbawa yake yi da sauri da sauri. Haka kawai yau kuma ta ji wani iri game da Mami. Anya kuwa maganar mutanen garinsu ba zai tabbata ba irin wannan gida? Ashe haka suke rayuwa shi ne har suka iya zuwa rigansu suka zauna? Gaskiya ita ma yau kam tana ganin sayar da su za a yi dukansu. Mami ta kamo hannunta kamar ta san abin da take tunani ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Khadija, ba za mu taɓa cutar da ku ba insha Allah. Ku sa a ranku, kowa da yanda Allah ya tsara masa rayuwarsa. Wannan shi ne bambancinmu da ku ba wani abu ba. Kin ji ko?" Dija ta gyaɗa kanta tana ci gaba da kallon ɗakin. A tsorace Mami ta ce, "Ina zuwa," ta fita. Dija ta tashi tana ƙare ma ɗakin kallo. A hankali tana taku har ta iso gaban miro ta leƙa. A zatonta za ta ga fuskarta, sai kawai ta ga wata matashiya a tsaye ta haɗe hannunta tana kallon. Gefenta kuma wata ce a tsaye amma ba ta ganin fuskarta. A razane ta sa tafin hannayenta ta rufe fuskarta ta tsala ihu mai tsanani. Da sauri Mami da Sauda suka yo kanta, Mami ta riƙo ta. "Khadija, mene ne?" "Wayyo Allahna, don Allah a maida ni wajen baffana. Wallahi ba zan sake ba, don Allah ku maida ni." "Wai meye, ki min bayani mana Khadija." "Aljanu na gani a cikin madubi, don Allah ku kai ni Baffa ya min rakiya. Don Allah ku kai ni Baffa ya min ruƙiyya." Mami ta daɗa riƙe hannunta. "Ba aljanu kika gani ba Khadija, mu ne." "Wallahi ban yarda ba. Wai ma ku ɗin ta ina kuka shigo? Wayyo na shiga uku na." Duk maganar da take yi idonta a rufe take yin sa cikin kuka. Sauda ko me za ta yi in ba dariya ba? Da ƙyar Mami ta shawo kan Dija har ta yarda ta buɗe idonta. "Mun shigo mun samu kina kallon ɗakin ki Khadija. Shi ya sa muka tsaya muna kallon ki. Mu kika gani a madubin ba aljanu ba. Kin ga wannan?" Ta nuna mata Sauda. "Ita kika gani a madubin ko ba ita ba ce?" "Ita ce, to amma ta ina kuka shigo?" "Ta ƙofa muka shigo Khadija, ki kwantar da hankalinki. Nan ɗakin ki ne ke kaɗanki. Na kawo miki ƙanwarki ta gwada miki yadda za ki yi wasu abubuwa ne." Kallon sama da ƙasa ta yi ma Sauda sannan ta kalli Mami. "Wannan gundumemiyar ce ƙanwata?" "Ab, addanki ce na manta. Sauda, ki nuna mata yadda za ta yi amfani da bayan gidan ta yi wanka. Ga kayanta a kan gado, in ta fito ta sa, sai ku zo mu ci abinci." Daga haka ta juya ta fita. Sauda tana murmushi ta ce, "Zo mu je beautiful girl, kina da kyau. Amma don Allah kar ki san irin wannan ƙaran. Daga gani kin saba da shi ne ko?" Kanta ta girgiza, har yanzu a tsorace take. Cikin 'yan mintuna kaɗan sai ga Dija ta koma Khadija. Tare suka fito suka tarar da Mami a kan dining suna waya da Kabir. Sauda ta jawo mata kujera ta zauna ta fara serving nasu. Sai da ta gama zuba na kowa ta zauna, daidai lokacin Mami ta gama wayan ta kalli Dija da take takure a jikin kujera. "Ki ci abinci Khadija, nan fa gidanki ne, ki daina ɗari-ɗari." Haka suka ci abincin, Mami tana musu hira, jifa-jifa takan sako Dija a ciki. Da ƙyar ta ɗan saki jikinta. Rana ta farko a rayuwar Dija da ta kwanta da sunan barcin dare a ɗaki ita ɗaya. Gaba ɗaya ji ta yi ɗakin ya mata mugun girma. "Allah sarki Bintalo na," ta faɗa tana share guntun hawayen da ya gangaro mata. Juyi ta dinga yi a haka har barci ya gaba da ita. Washegari aka ci gaba da shagalin biki, yayin da Mami ta ɗauko masu gyaran amarya na gaske. Duk abin da aka yi wa amarya Mami ta sa an yi ma Dija. Kafin yamma in kin ga amarya da ƙanwarta ba za ki gane su ba. Gaba ɗaya kamanninsu ya canza. A harabar gidan aka gudanar da tsararren walima da ya ɗibi maza da mata. Ango da amarya sai haska waje suke kamar wasu taurari. Sai dab da magariba aka tashi. Duk abin da ake yi Dija tana takure a kan kujera. Dama ita ba gwanar shiga taro ba. Ga wani kwalliya da aka mata, gaba ɗaya tana jin fuskarta ya mata nauyi. Tun daga nesa ta jiyo muryar Sani yana ƙwala mata kira. Ta tashi ta iso shi, sai kallonta yake yi yana murmushi. "Khadija, ke ce haka gaba ɗaya ban gane ki ba." Murmushi kawai. Ya Sani, kai ma ka ganka kuwa? Da muryarka kawai na gane ka. Kai da Bintalo sai ka ce an sake muku wani ƙira. Sani ya ɗan haɗe rai. "Ke, daga yau na soke wannan sunan. Anty Fatima za ki dinga cewa, ba antinki ba ce ba?" Dija ta ƙyalƙyale da dariya. "Ok, dariya ma na baki. In sake jin sunan a bakinki. Zo mu je ki gaisa da su Hajiyata." Yana tafe tana bin shi a baya suka shiga fat ɗin da 'yan uwansa suke.
Sosai Hajiya ta ja Dija a jiki, ta jima a wurin suna hira, har sai da Mami ta neme ta. Bayan walima ba abin da aka kuma yi a wajen, don Mami ta ce albarka ake nema, ba za a yi abin da ya saɓa ma shari'a ba. Sai washegari aka kai amarya gidanta tare da rakiyar 'yan uwanta. Ba ƙaramin ƙoƙari Mami ta yi ba wajen tsara gidan amarya, komai ya ji, sai dai fatan Allah ya ba da zaman lafiya. Washegarin kai amarya ne 'yan uwanta da 'yan uwan ango suka yi shirin komawa garinsu. Lokacin da suka zo tafiya an ɗan fafata da Dija, don ta ce sam baffanta bai amince ta zauna ba. Har sai da Mami ta kira shi a waya aka ba ta, ya ce mata ta kwantar da hankalinta. Zai zo ganin ɗakin amarya, daga nan sai su dawo tare. Kamar yadda yake a al'adar garinsu, bayan amarya ta cika sati ɗaya babanta yakan je ganin ɗaki. Da kaɗan Khadija ta saki jikinta da Mami sosai, yanzu take jin daɗin zaman gidan. Haka ta fannin abubuwa Saudat tana koya mata sosai. Tare suke shiga kicin da Mami su yi abinci. Kasancewar dama Dija ba ta da son jiki, shi ya sa ta dage kafin ta cika wata 3 a hannun Mami tuni ta goge, ta iya abubuwa da dama. Time to time takan bi Sauda su je gidansu, nan ma ba ƙaramin experience take samu ba. Mahaifiyar Sauda tana ba ta kulawa sosai, don haka ta zamo ba ta da matsala. Dija tana da wata 4 cif Mami ta sama mata gurbin karatu a polytechnic. Ita da kanta ta ɗauke ta a mota ta kai ta har cikin wajen aminiyarta da take koyarwa a makarantar ta kai ta, Malama Sadiya. A ofis ta same ta tare da fara'a suka gaisa. Yau wata rana Hajiya Fati, ke ce a ofis ɗina? Gaskiya ba ki da kirki, gaba ɗaya kin guje ni. Mami ta yi dariya ta ce yanzun ma ba haka kawai na zo ba. Na kawo miki amanar ‘yata ce, ga ta nan tana nan department ɗin mass communication. Malama Sadiya ta kalli inda Dija take, masha Allah Hajiya Fati, ‘yar waye? ‘Yata ce, please dan ina so a sa mata ido, kin ga baƙuwa ce ba ta san kowa ba, kar a bar ta da ƙawayen banza. Ok, ba komai, akwai ‘yata Nana Zara. Zan haɗa su su rinƙa zama tare. To na gode, Mami ta faɗa tana miƙewa. Dukkansu tare suka fito suka tsaya a jikin motar Mami. Malama Sadiya ta kira wayan ‘yarta, ba a jima ba sai ga ta ta zo wajen. Kallo ɗaya ta yi ma Dija ta yatsuna fuska, sai dai ta gaida Mami cikin girmamawa. Nan mahaifiyarta ta gabatar mata da Dija a matsayin sabuwar ƙawa, sannan ta gargaɗe ta da kar ta bar ta ta yi ƙawance da wasu shashashun ƙawaye. Mami ta dafa kan Dija ta ce, Khadija, ki kula kin ji, ki yi abin da ya kawo ki. In kun tashi direba zai zo ya ɗauke ki. Akwai lambarsa a wayarki, sai ki kira shi. Cikin girmamawa ta ce mata to. Nana tana gaba, Dije tana baya, a haka suka isa ajin. Nana ta ƙarasa wajen ƙawayenta ta ɗan sunkuya ta musu magana a kunne. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya suna kallon Dija suna nuna ta da yatsa. Wani irin malolan baƙin ciki ne ya ziyarci. Juyawa ta yi za ta koma inda ta fito, har ta kai bakin ƙofa ta ji an kamo hijabinta. Ta juyo ta kalle shi, ba ƙaramin zabura ta yi ba. Don ita a garinsu aka ga namiji ya maka haka, ai har a waƙa sai an saka ka. Ganin yanayinta ne ya sa ya sake ta ya haɗa hannayensa biyu yana kallon ta. Sorry sister, sunana Auwal, ni ne class rep. Na ga abin da ya faru tsakaninki da Nancy. Ba haka ya kamata ta miki ba a matsayinki na newcomer. Ki yi haƙuri, bari in haɗa ki da wata. Da ya fito ta 'yar matashiya da ba za ta wuce ta a shekara ba. Tana zuwa ya ce, Jamila, ga ƙawa ki zauna please, ki gwada mata inda aka mata nisa. Ki ba ta duk assignment ɗin da aka bayar ta yi. Sai ku kawo min in mata submitting. A sanyaye Dija ta ɗago ta kalle shi ta ce na gode. Murmushi ya har wushiryarsa ya bayyana, ya lumshe idonsa ya buɗe ya kalle ta. Ita ma shagala ta yi sosai da kallonsa. Ni ma na gode, ya faɗa yana fita daga class ɗin. Ta dawo da kallonta ga Jamila da ta haɗiye hannunta tana kallon su. Jamila ta ɗan mata murmushi ta kama hannunta, mu je ko? Su ma zama Jamila ta yi ta ce meye sunanki? Khadija Abubakar. Ayya Khadija, ba gulma ba amma kar ki dinga shiga sabgar su Nancy, wallahi ba su da mutunci. Ba sa ganin kowa da gashi sabida tana gadara mamanta malama ce. Ya sa take rashin kunya yadda ta ga dama. Shashashun ƙawayenta suna mara mata. Nan ta dinga nuna mata abin da aka yi ba ta nan. Sai wajen 5 Dija ta dawo gida a mugun gajiye ta shige falo. A lokacin Nafisa tana zaune a kan kujera tana canza tasha da remote. Kallo ɗaya Dija ta mata ƙirjinta ya ba da ras. Don ba ta san dalili ba.
Tana ƙoƙarin shiga ɗakinta ta ji motsin Mami a kicin. Ta dawo da baya ta shiga kicin ɗin. Lokacin Mami tana zuba abinci a kula. Tana ganin ta ta saki fara'a, "A'a student, yanzu nake tunanin ki a raina, kin dawo?" "Eh, na dawo Mami, sannu da aiki." "Sannu Khadija, ya karatun dai? In ce ba matsala." "Ba komi," ta faɗa tana ɗaukar kular da ta gama zuba abincin a ciki. Mami ta ce, "Da kin bar shi Khadija, ke da kika dawo yanzu, ki je ki huta, zan kwashe." Murmushi kawai Dija ta yi ta ci gaba da kwashe kayan abincin. Tsaf ta jere komai a kan dining sannan ta shige ɗakinta. Wanka ta yi ta sa dogon riga mai guntun hannu ta haye gado ta kwanta. Kiran Mami ya shigo wayarta, tana ɗauka Mami ta ce, "Khadija, ki fito ki ci abinci." Zaune ta samu Mamin da Nafisa suna hira, da alama wani magana suke yi mai mahimmanci don har da guntun hawaye a idon. A ƙasa ta zauna kusa da ƙafan Mami. Mami ta dafa kanta, "Khadija, ki je ki ci abincinki kin ji? Ba sai kin jira ni ba ni a gidana. Ba sai kin jira ni ba, ni a gida na wuni." "Mami, wannan 'yar waye?" Nafisa ta tambaya tana yamutsa fuska. "'Yata ce," Mami ta ba ta amsa a gajarce. Sake yamutse fuska ta yi kamar ta ga kashi ta ce, "Amma daga ƙauye aka kawo ta ko?" Mami ta ɗan rage fara'an da ke fuskar ta ce, "I, ai tushenmu kenan Nafisa." Shiru ta yi don rashin samun fuskan Mami, tana ci gaba da bin Dija da wani kallo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Mun gode da kallon tashar Kundin Hausa Novels.